Wanda ya kashe jaririyarsa mai kwana ɗaya ya shiga hannu a garin Kano. An kama wani magidanci da ya kashe jaririyar da matarsa ta haifa mai kwana ɗaya a duniya a ƙaramar hukumar Tofa ta jihar Kano. Hukumar Hisba ta jihar ta cafke shi ne bayan wata 3 da yin aika-aikar a ƙauyen Doka da ke ƙaramar hukumar Tofa. Matashin mai shekara 28 ya shaidawa jami'an Hisba cewa ya kashe jaririyar ce ta hanyar sanya mata fiya-fiya a cikin shayi. A cewarsa, ya ci burin haihuwar ɗa namiji, amma sai matarsa ta haifa masa mace, shi ya sa zuciya ta raya min na kashe 'yar da aka haifa. Bayan haihuwar ne na sayo fiya-fiya na sanya a cikin shayi na ba wa jaririyar ta sha ta mutu, inji shi a ofishin 'yan Hisba. A cewarsa, da farko sai da na ba wa mai jegon ƙwaya ta yi bacci domin kada ta ga abin da zan aikata. Lokacin da na je sayen fiya-fiyan ne na sayo ƙwayar bacci na ba wa uwar ta yi bacci, ni kuma na ba wa jaririyar shayi mai gubar. Mataimakin Kwamishinan Hisba mai kula da ayyuka, Mujahid Aminuddin, ya ce za su miƙa wanda ake zargi ga 'yan sanda domin ɗaukar mataki.